أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna bakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Asabar da muke muraja'a na wannan ilimi na gado, wanda mun riga mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'innahu yunsa, shi gado ko ilimin gado ana yawan manta shi. Shi yasa ya ce ƙarshe-ƙarshen duniya yakhtalifu thnani fi mas'alatin wa farida wala yajidani man yukhbiruhuma. Ina nan a takardarku, fala yajidani man yukhbiruhuma. Saboda haka yana buƙatar muraja'a akai-akai. To kun ce kun gama.
Wanda bai da shi
Wannan ƙasa ta mu Najeriya, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan malamansa, iyaye da kakanni, Allah ya kyautata zuriyarsa. Jagoran wannan ƙungiya, khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako, Allah ya taimaki dukkan mataimakan malam, Allah ya masu kariya gaba ɗaya, Allah ya taimaki dukkan masu taimakon wannan addini na ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari. Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya mu, Allah raba mu da azabar wuta, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya buɗe mana dukkanin makarantunmu daga mataki na reno har zuwa jami'o'i gaba ɗaya. Allah ya kawo lokacin da za a buɗe su a ci gaba da karantar da ɗalibai a wannan ƙasa mai ƙishirwar ilimi. Allah taimake mu. To kamar yadda muka faɗa cewa ilimin gado yana da asbab, wato muraja'a kenan. Yana da asbab, wato dalilan yin gado, su ne guda uku. Muka ce na farko alƙaraba, ‘yan uwantaka ta jini. Muka ce ‘yan uwantaka ta jini ta kasu kashe huɗu, da gaba da baya da dama da hagu. Shikenan sai gado ta hanyar auratayya, wanda duk ya auri mace aure sahihi, ɗaya ya rasu, to ɗayan zai gaje shi ko da ba su sadu ba. In dai an ɗaura auren, auren ingantacce, to za su gaji juna. Idan kuwa auren ɓacacce ne, babu gado tsakaninsu. Idan malamai sun yi saɓani akan, wasu sun ce ingantacce ne, wasu sun ce ɓacacce ne, ƙa'ida shine sai a raba auren saddan lizari'a. Amma idan kafin a raba auren wani ya mutu, to sai a ce za su gaji juna, sai a rinjayar da ɓangaren kyan a ce za su gaji juna. Bayan wannan sai wanda ya ‘yanta bawa, alwala'u, wanda ya ‘yanta bawa, bawa ya tafi Yana ta harkarsa, an ‘yanta shi, ya je ya rayu, ya rasu, ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba ƙani, ba wa, ba baffani, babu kowa daga cikin masu gadonsa. Sai a ce wanda ya ‘yanta wannan bawa ya zo ya gaji bawansa da ya ‘yanta. Idan aka samu wanda ya ‘yanta bawan ya rasu, sai ‘ya'yansa ko jikokinsa, to su ne za su gaji wannan bawa na babansu. Ina fata an fahimci wannan. Waɗannan su ne dalilan gado guda uku a cikin ƙa'ida. Masu sa a cikin malamai akwai masu sanya baitulmali, su ce ta ƙarshe in an rasa mai gado sai a kaiwa baitulmali, sai wasu sa shi a wannan layin. Amma akwai inda baitulmali za ta zo insha Allah ta'ala, ina ga yana cikin takardar. To bayan wannan sai muka zo muka ce rukunan gado guda uku. Rukunan gado guda uku, na farko shine alwarithu, shine wanda zai yi gadon. A samu wanda zai yi gado da ɗaya daga cikin dalilan yin gado guda uku da muka ambata yanzu, ko dai ‘yan uwantaka ta jini, ko auratayya, ko kuma ‘yan tabawa. Abu na ɗaya kenan, a samu mai yin gadon. Na biyu, a samu wanda za a gada, ma'ana a samu wanda ya mutu, sannan a samu mai gado, sannan a samu abin da za a gada. Alwarithu wal muwarrathu wal mawruth, mai gado da wanda za a gada kuma da abin gadon. In mutum ya mutu ga magada, ga mutum ya mutu, rukuni biyu sun haɗu, amma bai bar komai ba, ina maganar gado? Sai dai a yi masa addu'a a tashi. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya rahamshe shi, shi ne abin da za a yi. To muka ce akwai sharuɗan gado guda uku suma. Sharaɗi na farko, hayatul warithi, a tabbatar da cewa mai gadon yana raye waqta wafatil muwarraf, a lokacin mutuwar wanda za a gada, shin mai gadon yana da rai a lokacin? Na'am, rai kuma mun ce rayuwa kashi-kashi ce, mun yi bayani, akwai rayuwa ta hakika, akwai ta hukunci. Sannan a samu wanda shi kuma wanda yake mautul muwarras, a tabbatar da muwarras mai gadon ya mutu. Na'am, akwai mutuwa ta hakika, akwai mutuwa ta hukunci. Mun yi bayani rannan cewa mutuwa ta hakika ce ita ce mutumin da gashi nan an ɗauke shi a makara, an kai an binne an dawo, an ga gawar, ita ce mutuwa ta hakika, to magadansa za su gaje shi. Sannan akwai mutuwa ta hukunci da muka ba da misali, muka ce alƙalin musulunci zai iya kashe mafqud, wanda aka neme shi ba samu ba, aka buga wa mata adadi na wata shekara 4, in amkana zalika, in hakan zai yiwu. In bai dawo ba shekara 4 an yi ta nema, in zai yiwu a jira ɗin. Sai alƙalin musulunci ya ce, to na kashe shi, ki je ki yi takaba. Idan ta gama takaba, nan sai ta yi aure. A matsayin alƙalin musulunci ya kashe shi, kuma gadonsa ba za a raba ba sai lokacin da sa'o'insa suka rasu, ko kuma ya kai adadin shekaru irin a amaru ummati ma baina 60 wa 70 qalla man yujawizuhun. Muka ce idan alƙalin musulunci ya ga cewa ya sa'o'insa duk sun rasu, Za a ɗaukaka ƙara a kai masa, sai ya ce to shi kenan, yanzu bari mu kashe shi kisa na biyu don a raba gado, don da gadon an jingine shi tsawon wannan shekaru, in dai abin da ba zai lalace ba ne, za a jira har wannan lokaci a musulunci. Amma duk wannan da yake mutuwar ko kisan da alkali ya yi masa ba na hakika, saboda haka la'alla bayan an kashe shi matarsa ta yi ta kaba, an sake kashe shi bayan sa'o'insa sun mutu, matarsa ta yi aure, an raba gado, ta yiwu ya dawo. To idan ya dawo aka gan shi, to shi kenan, idan wancan miji bai sadu da matar ba, to sai ta koma gun tsohon mijinta da aka nema aka rasa. Idan kuwa ya riga ya sadu da ita, to shi kenan ta kubcewa tsohon miji, yanzu mata matar sabon miji ce. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? Sai darasinmu na yau. Mawani'ul mirath, abubuwan da suke hana ai gado. Kamar yadda muka sani, tunda akwai abin da yake sawa a yi gado, to kuma akwai abin da yake hana a yi gado ɗin. A Shekul Imamun Rahabi a cikin Rahabiyya ya ce, wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi, riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafaham falaysa ash-shakku kal yaqini. الشيخ الإمام الرحبي أتكر الرحبية يتي ويمنع من الميراث، ويمنع الشخص من الميراث، abin da yake hana mutum ya yi gado. A shakhsu, in ana so a haɗa namiji da mace, in aka ce shakhsu to kowa ya shiga. Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi, abin da yake hana ɗan adam yin gado, wahidatun min ilalin thalathi, ɗaya ne daga cikin illoli uku: riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Riqun, qatlun wa ikhtilafu dini. Bauta, bawa baya gado, domin abin da bawa ya bari gaba ɗayansa shi ma gadonsa ake yi da shi da abin da aka bari, da abin da bawan ya bari. Wato bawa yana da rai, gadonsa ake yi. In ya bar wani abu, za a gaje shi tare da abin da ya bari. Ko kuma a ce wannan bawan mai shi ya rasu ko mai bayin ya rasu suna da yawa, yadda za a raba awaki haka za a raba bayi. Wanda ya cancanci a bashi guda, a bashi bawa guda. Wanda ya cancanci a bashi bawa biyu, wanda ya cancanci a haɗa su su biyu ko su uku, a basu bawa ɗaya. Ya halatta a musulunci. Idan mutum biyu suka mallaki bawa, yanzu bawansu ne su biyu, yau ya yi aikin wane, gobe ya yi aikin wane, haka za a yi. In kuma sun sayar, su raba kuɗin daidai. Haka kuma mutum fiye da biyu sa iya mallakar bawa, gwargwadon yadda hali ya kama. To bawa dai baya gado, shi ma kayan gado ne. An gane ko?
Qatlun, kisan kai, wanda ya kashe kai, bawan nan kuma da muka faɗa, bawa ƙinni. Bawa ƙinni shine bawa 100%, ba rabinsa ɗa rabinsa bawa ba. A iya samun mutum rabi ɗa rabi bawa, don kun mallaki bawa da kai da wani da kuka gada ko kuka saya, sai wani ya ce ni na ‘yanta ɓangare na, to wancan kuma ya ce ni ban ‘yanta ɓangare na ba, to wannan bawa rabi da rabi ne. Muba'adu ake ce al'abdu al-muba'adu, sashensa ɗa sashensa bawa. Saboda haka gobe yau in yayi aikin ƙashin kansa don ina da ‘yanci, gobe yayi na ubangidansa mai mallakar rabinsa. Haka za ciyar da shi kuma rabin ciyarwa za a yi masa. Ranar da ya maka aiki, ranar za ka ciyar da shi. Ranar da ya yi wa kansa aiki, ciyarwa tana kansa. To haka duk ko da haka yake ba zai gado ba. Haka bawa mukatab. Bawa mukatab shine wanda ubangidansa ya rubuta masa fansa, ya ce kai yaro kana bauta a gidan nan shekara da shekaru, kawo kaza ka zama ɗa, ka kawo kuɗi kaza ka zama ɗa. Ya ce ai ba ni da su. Ya ce to ka riƙa nemowa kaza kullum, ka kawo kaza, in ka gama ka tafi abinka. To an yarda da wannan, yana cikin kawo kuɗi. To shi wannan bawa sunansa mukatab, wanda aka rubuta masa fansa, to shi ma ba zai gado ba ko da irin wannan ne. Haka bawa wanda yake mace ce ummu walad, ummu walad ita ma ba za ta yi. Wace ce ummu walad? Ba wadda ubangidanta ya haihu da ita sadaka, ta haihu yanzu jira take kawai in uban gidan ya mutu ita ba za a gaje ta ba, ta zama ya. Ita sadaka kenan. Ita wannan wacce ake cewa wato baiwa ummu walad, ummu walad, ina fata an gane. To haka bawa duk yadda yake ba zai yi gado ba. Na'am. Sannan muka ce kisan kai, wanda duk ya kashe wani da gangan, dama kashe shi za a yi a musulunci. To in aka yafe masa fa ya yafu. To idan da wanda ya kashe nan dama yana suna da gado tsakaninsu, mana zai iya gadansa, to ba zai gaje shi ba. Mun gane ko? Amma idan kisan kan kuskure ne, wani ya kashe wani da kuskure, to zai iya gadonsa, ya biya diya ne. Don kisan kai da kuskure diya ake biya da yin kafara. Ko kuma da ya kashe, mukaddara Allah kiyaye Allah sawaƙe, wanda ya kashe ubansa, sauran ‘ya'yan suka taru suka ce mun yafe maka, da kuskure ya kashe baban nasa, suka taru suka ce sun yafe. To sun yafe, yanzu zai shiga cikin magada, amma diyar in diya zai biya, in ba su yafe masa diya ba kenan, to ba zai gaji wani abu na diya da ya biya ba. Amma in an yafe masa gaba ɗaya dama ba biyan diya, to zai shiga cikin magada su yi gado tare. Zan maimaita wannan. Mutumin da ya kashe babansa, Allah ya sawaƙe, inda gangan ne ba a yafe masa ba, dama kashe shi za a yi. To ko da gangan ne, in magada suka taru suka yafe masa da gangan, da gangan ɗin ya kashe da gangan, suka taru suka ce sun yafe masa, to ya yafu. Ko kuma suka ce mun yafe maka a kashe ka amma ka biya, suna da wannan yancin. Idan suka ce a maimakon a kashe ka, ka kashe babanmu a zo a kashe ka, bi babu, ba za kar a kashe ka a biya, ka biya diya. In ya yadda sai ya biya diya.
Amma duk yadda ya biya ba zai yi gado a ciki ba, ba zai gaje ta ba, amma zai gaji sauran kadarorin uban. Zai shiga cikin magada, amma banda abin da ya biya. Ina fata an gane. Haka wanda ya kisan kan kuskure, dama diya zai biya, ba ya fi masa diya ba, saboda haka zai gaji uban duk da shi ya kashe shi, amma ba zai gaji diyar da ya biya ba. Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Waqtilafu dini, haka sabanin addini. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: la yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslima. Musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Banda kauli da muka yi bayani da sahabi Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya jagoranci wannan kauli da shi da wasu sahabbai irin su Ibn Musayyab tabi'i da wasu daga cikin tabi'ai, wasu daga cikin tabi'ai ba sahabbai ba, Sa'id ibn Musayyab, irin su Imamun Nakhai, duk sun tafi a cewa musulmi zai gaji kafiri, amma kafiri ba zai gaji musulmi ba. Suka ce dalilin su shine kullum al-islamu ya'lu wa la yu'la alaihi, musulunci kullum shine sama, ba abin da yake sama da shi. Sai kawo misali cewa idan mutum watakila wani yana da uba ba musulmi ba, ga 'ya'ya da yawa kafirai, shi kuma ɗan ɗaya musulmi. Idan uban ya mutu, a madadin ya bar musu dukiyar duka, tunda kafirai ne, tunda ubansa ma kafiri ne, in ya bar musu za su je su ƙarfafi kafirci da wannan dukiyar. Saboda haka suka ce a raba a bashi nasa shi ma, in ya so in ya ga dama ya zo ya yi wani aiki da ita na ci gaban musulunci, ko ya sadakar ko ya kyautar, ya fi a bar musu su ƙarfafi musulunci da su ƙarfafi kafirci da wannan dukiya. Wannan ƙauli na Mu'adh ibn Jabal ne, shi sahabi ne ya jagoranci wannan ƙauli, sannan aka samu tabi'ai suka tafi da shi. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan hadisi ingantacce ne, ana aiki da shi. Musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Na'am. Idan muka ɗauki ɓangaren wanda ya yi kisa, me yasa aka ce idan mutum ya yi kisa kar ya gaji wannan? Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Sa'annan idan an bari cewa idan mutum ya kashe wanda zai gada to ya gaje shi, to watakila an dinga ɗanyen kai kenan. Wani ya ga wannan dattijo ya ƙi mutuwa, shi kuma iya so ya yi harka ko ya yi ta'adi, sai ya ce sai ya ƙoƙarin kau da shi ko? To sai musulunci ya ce to ko ka kashe shi ba za ka yi gado, abin da kake nufin babu. To wannan zai sa ya kiyaye. Haka wanda ya yi maka wasiya ya ce in ya mutu a baka kaza a dukiyarsa, sai aka yi ta daɗewa, aka yi ta daɗewa, to bai mutu ba bari a baka kuɗin. Sai ce kai bari je ka gani. Ya yi ƙoƙari ya kashe shi, Allah ya sauwaƙe, shi ma ba za a ba shi wasiyar ba, saboda ƙa'ida ta fiƙihun musulunci, manista ajala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Manista ajala shay'a qabla awanihi, wanda ya gaggawar zuwan abu kafin lokacinsa, to sai a yi masa horo ta hanyar hana shi wannan abin. Inda yana so ya yi gado to ba zai yi ba. Ina fata an gane.
La'alla abin da za mu duba kenan. Sannan a ƙarshe za mu kashe mutum ɗaya a nan, insha Allah ta'ala, amma za mu fara da wanda ba shi da mata, ba shi da ‘ya'ya, amma yana da uwa, yana da uba. Za mu fara da shi, in ya so a hankali muna sama, muna sama, muna sama. A nan akwai wanda yana da uwa da uba, ba shi da mata? A ka tsaya mana, in aka kashe ka, ka shiga aljanna, ina ruwanka? Eh? Kara sallace ka. A kashe shi, amma kar a sallace shi. Allah ya sauke. Ka yadda a kashe kam? To shi kenan. To a ƙarshe insha Allah ta'ala za mu kashe wannan bawan Allah, kuma za mu ga me da me ya bari, sannan sai mu raba insha Allah ta'ala. Muna yi, muna ba da misali a hankali a hankali har ya hau sama. Na'am. Yanzu za mu karanta takarda da sunan Allah. Rana ya ta yau da wani ya karanta bai fita sosai ba don yana nesa. Rana ta yau da wani ya karanta muryar ba ta fita sosai ba don yana nesa. Da na fi son inda hakan zai yiwu wasu riƙa karantawa, amma sai an yi tsarin hakan. Yanzu dai bari in karanta. Mawani'ul mirath, abubuwan da suke hana gado. Kamar yadda muka faɗa, a Shekul Imam Rahabi ya ce, wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi: riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafaham falaysa shakku kal yaqini. Kuna da shi? To, da wani yana da dabara da ya rubuta tuni, ina gana karanta ya kai sau biyar. Na'am. Me baya fita? Sautin baya aji? Yanzu ba ku ji jama'a? To ina ga ko ba lasfikan nan za a ji. Wanne ne na lasfikan na saman? A kashe. Sai yawa, ina ga masu ɗauka ai ba su da matsala ko? Shi kenan. Kuna ji? Ku tashi mai barcin can, in kuma shi za mu kashe to. Almani'u lughatan, almani'u mai hanawa a lugha, huwa alha'ilu, abin da yake sha makancewa ya kare, wal imtina'u da hanawa, wal kaffu ani shay'i da kuma kamewa daga wani abu. Wasu istilahin masu gado, huwa wasfun, ba rasfun ba, wa wasfun zahirun mundabitun yastalzimu wujuduhu adam al-hukmi aw adam sabab. Wata sifa ce a fili mai ɗaure al'amari wacce samar da shi ya tilasta rashin hukunci, samuwarsa ya hana hukunci, shine mani'u. Awi sabab ko au adama sabab, ko kuma ya hana sabab. In aka hana sababin miras guda uku nan, shikenan babu gado. Na'am. Wa mawani'ul irfi thalathatun wa hiya, Abubuwan da suke hana yin gado abu uku ne, su ne: alƙatlu, kisan kai. Idza qatala alwarithu muwarrathahu fa innahu la yarithuhu. Idan mai gado ya kashe wanda zai gada, to ba zai gaje shi ba. Liqaulihi alaihi salatu wassalam: man qatala qatilan fa innahu la yarithuhu. Wanda ya kashe abin kisa ba zai gaje shi ba. Wa in lam yakul lahu warithun ghayruhu, ko da ba shi da magaji sai shi kadai, dama shi kadai ne ɗansa, sai ya kashe uban don ya gaji uban, to ba zai gaji uban ba. A sai dai a kai dukiyar in a ƙarshe har a kai ta baitul mali in ba zawil arhami. Wa in kana walidahu aw waladahu, ko da ɗansa ne ko babansa, baba ya kashe ɗansa don ya gada, ba zai gada ba. Ɗa ya kashe babansa don ya gada, ba zai gada ba. Falaisa liqatilin mirath. Ƙarshen hadisin ya ce mai kisan kai ba shi da gado. Mun gane jama'a? Qala al-malikiyya innal qatl alladhi yamna'u al-irtha, kisan kan da yake hana gado, huwa al-qatl al-amd al-udwani, kisan kai na ganganci na ƙetare iyaka shi yake hana yin gado. Wa amma qatlul khata'i, amma kisan kan kuskure, awil amdi ghairul udwani, ko kuma kisan kan ganganci amma ba na ƙetare iyaka ba, la yamna'ul irsa, baya hana gado. Ina fata an gane. Kaman yaya? Kisan kan ganganci ya hana gado, kisan kan kuskure za a yi gado, amma ba za a gaji dukiyar da aka kawo diya, aka biya diya ba, ko ba haka ba? Sannan idan kisan kai na gangan ne amma ba udwani ba, menene na gangan ba udwani? Kai alkali ne na musulunci, ka yanke wa babanka hukuncin kisa saboda ya kashe wani, ko kuma babanka ya yi zina, Allah sawaƙe, ka yanke masa hukuncin rajamu, kai alƙalin musulunci ne. Da kai alƙalin musulunci da ka yanke hukuncin da darrabu ko jalladu mai ƙilla kai da takobi, ko kuma akwai darra mai yin bulala, jallad. To kai alƙalin musulunci da ka yanke hukuncin kisa ga babanka, ko kuma wanda ya zartar da hukuncin, wanda ake ba shi takwabi a ce ya ƙilla kan, to bisa ƙaddarawa da a ce waɗannan magada ne za su gaje shi duka, saboda kisan kai ne na gangan ne amma ba uduwani ba, ba na ƙetare iyaka ba, hukunci ne biyo ta kansa, saboda haka za su gada, za su gaji wannan. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Illa annal qatila khata'an, sai dai mai kisan kai da kuskure, la yarithu min ad-diyyati shay'a, ba zai gaji komai a diyyar da ya biya ba. Ya yi kisan kai da kuskure, zai biya diyya. To haka zo ya biya diyya, to gadon da za a yi zai gada, amma banda diyyar da ya biya. Wa amma qatlul shar'i, amma kisan kai na shari'a, fa yarithu sahibuhu inda al'a'immati thalatha khilafan li Shafi'i. Shine kisan kan shari'a, shine muka faɗa. Malamai guda uku sun tafi akan cewa irin wannan alƙalin musulunci in ya kashe ko ya zartar da hukuncin kisa akan babansa ko wani wanda zai iya gadonsa, to zai gaje shi. Ina fata an gane. Wal hikimatu min man'il qatil min al irthi, hikimar da ta hana mai kisan kai yayi gado, annal qatila Lalle mai kisan kan nan qad ista'jala al-irtha bil qatl, ya gaggauto kisan kai dan ya gado, wato yayi gaggawar samun gado ta hanyar kisan kai. Wal qa'ida al fiqhiyya, ƙa'ida ta fiqhun musulunci ta kuli tana cewa man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, wanda ya gaggawar zuwan abu kafin lokacinsa sai ya masa horo da hana shi wannan abin. Walau lam yumna al-qatil min al-irsi, da ba a hana mai kisan kai gado ba, la aqdama ashkhasun ala qatl aqraba'ihim, da mutane sun yi gaggawar wato kisan kai ga 'yan uwansu don su gaje su, liyasilu ila tamalluki amwalihim, don su sadu da mallakar dukiyoyinsu. Fatasudul fawda, sai hayaniya ta wuce gaba a wannan yanayi. Wa yanṭaribun nizamu, tsari kuma ya ruɗe. Wa yu'damul amnu, sai a rasa aminci, a rasa zaman lafiya, a rasa kwanciyar hankali. Da an bar shi ya gado, kowa in ya kwatanci wanda zai gada ya ga bai mutu ba, sai ya je kawai ya kwaɗe shi ya mutu. Ya yi gado ce wancan ma, ai wancan ma zai yi, ai wancan ma zai yi, ai wancan ma zai yi. Fatakunul fawda. An gane ko? Allah sa mun gane. Na biyu, arriqu, wato bauta. Innal abdal mamluka la yarithu ahadan min aqribaihi. Gado bawa wanda aka mallaka ba zai gaji komai ba daga wurin ‘yan uwansa, li'annahu idza waritha shay'an, domin in ya gada ma, akhadhahu sayyiduhu, me shi ne zai ƙwace abin da kai da kaya duk mallakar me wuya. Wa sawa'un kana al'abdu qinnan, bawan nan bawa ne 100%, au mudabbaran, ko bawa ne mudabbari. Shi kuma bawa mudabbari shine wanda ubangidansa ya ce anta hurrun an duburin minni, in na mutu ka zama ɗa, in na mutu ka zama ɗa. Ai iya jin ƙanshin zama ɗa, ko da dai da nisa ba a sani ba, amma dai ya fi wanda ba a faɗa haka ba. To wannan da ya mutu ya zama ɗa, saboda haka ko da irin wannan bawan ne ba zai yi gado ba. Au mukataban, ko bawan da aka rubutawa fansa. Mun gane? Na uku, ikhtilafu dini, saɓanin addini ya hana yin gado. Fala yarithul kafirul muslima wala muslimul kafira. Musulmi baya gadon kafiri, baya gadon musulmi, musulmi baya gadon kafiri. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, la yarithul muslimul kafira, musulmi baya gadon kafiri, wala kafirul muslima. Muttafaqun alai. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. Hadha ma dhahaba alaihi al-a'immatu al-arba'a. Wannan malamai limaman mazhaba ɗin nan guda huɗu duk sun tafi akai. Wa dhahaba ba'd al-ulama'i, sashen malamai suka tafi ila anna al-muslima yarithu al-kafira, musulmi zai iya gadon kafiri, dunal aks, banda sunkuyan haka, banda sunkuyan haka. Wa hujjatuhum, dalilin su, annal islam ya'lu wa la yu'la alaihi, musulunci shine sama, ba abin da yake sama da shi. Wa huwa ra'ayu Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, shine ra'ayin Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu. Wa Muawiya, Muawiya ma ya tafi akan wannan, ko da ba ku da shi. Wa Ibn al-Musayyab da Sa'id ibn al-Musayyab wa Masruq wa Nakhai duk sun tafi akan wannan. Daga cikin manyan malamai sanannu a duniya waɗannan suna ciki, Muawiya ibn Abi Sufyan daban, sannan Sa'id ibn Musayyab wanda yake da akhirul mutaqaddimina, shugaban tabi'ai, sannan Masruq tabi'i ne shi ma, Imam Nakhai, duk sun tafi akan wannan. An gane? Wa amma ghairul muslim, amma wanda ba musulmi ba, fa Wa amma ghairul Islami, amma abin da ba musulunci ba, fa huwa millatun wahidatun, addini ɗaya ne. Abin da ba musulunci ba, kafircin mutum kowane iri ne, da kafirci mai gunki, da kafirci mai babban gunki da mai ƙarami, da kafirci mai ba Allah gaba ɗaya, mulhid ya ce nature take yin komai, duk ɗaya, duk kafirai ne, ba mai gadon wani tsakaninsu. Fannasaraniyu la yarithul yahudiyya, ko ba gaba ne? Fannasaraniyu yarithul yahudiyya a wannan kaulin za mu ga wancan ma. Ba nasare zai gaji ba yahude tunda addinin iri ɗaya ne. Wal yahudiyu yarithu qaribahu nasraniyya, ba yahude zai gaji dan uwansa ba nasare. Wal kafiru ko wal kuffaru, su kafirai, ya tawarathu ba'dhum min ba'din, sashen su suna gadon sashe, maha makhtalafat adyanuhum, duk yadda addinan su suka sassaba. Wannan ƙauli kenan, ina fata an gane. Amma ba'dun malamai suka ce ikhtilafu dini yamna'u min at-tawaruthi hatta baina ahli al-milal al-mukhtalifa, ko tsakanin masu addinai daban-daban, sabanin wancan kauli ba nasare da ba yahude ba za su gaji juna ba. Kauli na biyu kenan. Wancan na farko ya ce za su gada min ghairil muslimina, ko da ba musulmi, tsakanin musulmi da kafiri ba ne, tsakanin su ma ba za su yi ba. Fal yahudi la yarithu al masihiyya wa kadhalika al aks, li'annahum mukhtalifuna fil aqaid, domin abin da suka kudura a zuciya yi saɓani da na junansu. Wa diyanatu wal ibadat, haka ibadunsu sun sassaba, saboda haka ba za su gaji juna ba. Wannan shine kauli guda biyu. Idan haka ya faru, misali suna zaune a ƙarƙashin daular musulunci, suna zaune tare da mu lafiya, sai aka yi musu mutuwa, ɗaya ba yahude ɗaya ba nasare misali, ko ɗaya mai bautar gunki, gunkin da ake gani take, suka kawo hukunci wurinmu, to musulunci ya ba mu dama mu yi musu hukunci in muna so, in muka ga dama ko mu ce a ku je gaba. Ƙur'ani ya faɗi wannan. To idan za mu yi musu hukunci sai mu ce ɗayan ƙauli biyun nan, yanda bincike ya rinjayar, in mun rinjayar da za su yi gadon juna sai mu raba musu irin yadda namu ya ce. Idan mun rinjayar da ba za su gaji juna ba sai mu ce ba gado tsakaninku, tsakanin wane da wane. Ina fata an gane wannan ƙaulin. Kuma abu ne ma wanda wannan saɓanin matsalarsa ba ta da yawa, kafin ya faru ma za a daɗe. Na'am. To ya ce mana a nan, wa qad fassala al'ulama'u al-mawani'a birramzi al'ati. Malamai sun mana bayanin abubuwan da suke hana gado da wannan ramzi. Ramzi shine ishara, nuni. Ish laka rizqun, ish wannan ishara ba zai ɗauku ba ne? Ish laka rizqun, ish ka rayu, laka rizqun kana da arziki. Ish laka rizqun, ish ainun adamul istihlal, adamul Istihlal, shin, lam, kaf, ra'un, zayun, ƙafun, alƙatlu, alƙatlu. To malamai sun yi ramzi, ramzi da yawa yakan taimaki mutane haddace abubuwa da sauƙi. In ka ce ish laka rizqun, ka ce a adamul istihlal, rashin ɗaga murya wurin faɗowa daga haihuwa. Ɗan da aka haife shi bai yi kuka ba, bai yi wata alama ba, to take uwar ta mutu. Ko da a ce take ta mutu ba zai gaje ta ba. Amma inda a ce da ya faɗo ya ta kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, uwarsa ta mutu, ya ci gaba da kukansa minti 1 ko 2, daga baya ya tafi, zai gaji uwar. Ga su duk gawa ce, amma tunda ta riga shi mutuwa, to zai gaje ta, a ɗauki nasa gadon a baiwa magadansa, ita ma a bata, a ba wa magada abin da ta bari. Kun gane ko ba gane ba? Rashin ɗaga murya ya hana gado. Ma'ana istihlal daga hilalu ne, ma'anan hilalu a larabci ɗaga murya. Shi yasa ake cewa wato al-ihlal wurin labbaika Allahumma labbaika lokacin da mutum, shi yasa ake ce masa me ya sunansa? Labbaika Allahumma labbaika ya sunansa? Talbiya, talbiya. An gane ko? Kuma daga asalinsa daga watan hilalu, jinjirin wata sunansa hilalu. Asali idan larabawa suka ga sabon wata sai su ɗaga murya, oh gashi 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 gashi. Ai ba Laraba kawai ba, a da yara in an ga wata ya mace gashi a fili, gashi a fili, haka ake faɗa. To a nan ɗaga muryan nan an samu wannan daga sai aka ce mato hilalu ne, to abin ɗaga wa murya ne in an gan shi. A shakku, kokonto ya hana a yi gado. Kokonton nan malamai sun kasa shi kashi-kashi, akwai tafsili insha Allah za mu gani. Waye riga mutuwa ga mutane biyu a mace, waye riga mutuwa, ana to dai wannan ne ko kuma wannan, to babu gado tsakaninsu ko da ɗa da uba ne. To akwai kokonto kuma na inda mata biyu suka haifi 'ya'ya, wannan ta haifi ɗa, wannan ma ta haifi ɗa, ɗaya ya zo da rai, ɗaya bai zo da rai ba, aka rasa nawaye ya zo da rai, nawaye bai zo da rai ba a cikinsu, an kasa gane ya tsakanin 'ya'yan, babu gado. Amma za mu gani insha Allah a cikin takardar. Allam li'an, idan mutum ya yi li'ani, mun san dalilin li'ani shine ko dai mutum ya kore ɗa da matarsa ta haifa ko ciki, ya ce ba nasa ba ne, ko kuma ɗan da ta zo da shi ya ce ba ɗansa ba ne. Za a yi tsinuwa tsakani kuma a raba su. In aka raba su ɗin nan, ko su biyu suka saura a duniya, ko yau aka raba, gobe ɗaya ya mutu, ka san dai in ta kaba ce, in idda ne ma dai ai ba a ƙare ba, da yake dama maganan tsarki uku ake yi, to ba za su gaji juna ba. An yi li'ani yau, gobe ɗaya ya mutu, ka san inda saki ne ai ɗaya zai gaji ɗaya ko, in ba sharaɗin da muka ambata a baya can ba. To amma da yake li'ani ne ba za su gaji juna ba. Mun gane jama'a?
Alkafu kufru, yanzu muka karanta la yarisul muslimul kafira wal kafirul muslima, ba sa gadon juna. Kafirci, idan mutum duk rashin kirkin da ɗansa yake yi masa, akwai masu jahilci, saboda ɗan baya masa bai ce to ko na mutu jama'a ku ne shaida, kar ya gaje ni. Wallahi ko ya faɗa banza ne, sai dai in ya kafirta. Da ya kafirta ba shi da gadon ubansa. Yawa, amma in ba kafirta ya yi ba, ko ka ce ba zai gaje ka ba, kana ina lokacin da za a yi gadon? Ka daɗe a lahira. To saboda haka fatan da ake yi dai kawai ɗa ya yi biyayya ga mahaifansa a rabu lafiya. Na'am. Sai ra'un arriqu, mun karanta a yanzu cewa bauta ta hana gado, saboda haka bawa baya gado. Azzina, sai zina, ɗan zina baya gadon ubansa, uban da ya yi cikin, amma zai gaji uwa da ta haife shi. Dama ba a kokonton uwa, ko ana yi? Gata da ciki tana yawo kuma ta haihu, wa zai ce ba ita haife shi ba? Inda matsala take dama uba. Ina fata an gane. Saboda haka ita za ta gaji wannan ɗan da aka yi zina, uwarsa kenan. Haka shi ɗan zai gaji uwarsa, sannan zai gaji ƙannansa da wannan uwar ta haifa, su ma za su gaje shi. Ai dama ba kokonto tsakaninsu. Inda kokonto yake, inda matsala take maganar uba. Saboda haka a iya cewa wane ba a san babansa ba, amma ana iya cewa ba a san uwarsa ba. Saboda haka in aka samu zina to babu gado tsakanin wanda ya cikin da ‘ya'yansa da suka haifa ta wannan zina, ko kuma matar da suka yi zinan da ita. Sai na ƙarshe ƙafin alƙatlu, kisan kai. Idan an yi kisan kai kamar yadda makaranta yanzu, to babu gado tsakani. Jama'a mun fahimta ko ban fahimta ba? Akwai tambaya? Amin amin. Wa alaikumussalam.
Karmakallahu, kamar wanda aka ce Allah ya sauka ya kashe babansa nan. Yan uwan suka ce sun yafe ba za a kashe shi ba, amma ya biya diya. To diya an ce ba wanda ya kisa shi kaɗai yake biya ba da aka
Shi kaɗai zai biya wannan. A ina ka faɗa ma aka ce diyar da ba mutum shi kaɗai yake biya ba, diyar kuskure. Diyar kuskure za a haɗu a biya da dangi. Kuma ta wuce, abin ya wuce sulusi, daga sulusi zuwa ƙasa kai kaɗai za ka biya. Na'am. Amin.
Misali, yaro ne ya kashe babansa da gangan, ya kashe babansa, kuma shi kaɗai ne a wurinsa.
Sauƙi. Allah ya sauƙi.
Ya zai da dukiya?
Ah, ba yanzu makaranta ba? Walau kana wahdahu. A yanzu yanda ake ciki yanzu, alƙalin musulunci ta yiwu a ce a bi ƙauli mafi sauƙi, a ce yana da kawunai a jawo su, ulul arhami kenan, ɓangaren uwa, in akwai sai a jawo su, kana ji ko? Sai a ba su. In babu duk an rasa, sai a kai baitul malil muslimina. Baitul malil, za mu yi magana kan baitul malil muslimina in muka zo, yana rubuce insha Allah zan yi ƙarin bayani. Shin baitul malil muslimina munazzam aw ghairu munazzam? Tsararre da ma'aikata da komai, tsari mai kyau shi ake nufi, ko kuwa ko ba mai tsarin ba ma a kai masa? Malamai sun yi bayani a kai. Na bismillah.
Karmakalla, bisa bayanin da ka yi ɗazu a farko kafin a shiga cikin takarda, ka yi bayanin maganan kisa, maganan kisan ganganci da na kuskure a farko kafin a shiga takarda. To, Idan aka yafe masa, mene ne zai biyo bayansa?
Idan mutum, Allah ya saka da alkhairi, idan mutum ya kisan kan ganganci, aka yafe masa gaba ɗaya ko aka ce ya biya diya? Don ta yiwu a ce an yafe a kashe ka amma kawo diya, ya halatta in ya ga dama. In bai gada ce ni ku kashe ni kawai, ba zan biya diya ba, wannan haƙƙinsa ne wannan kuma, tunda kisan shi ne asali. Wataƙila ya ga cewa zai biya miliyan 50 da wani abu, sai ce kai dama shi duniyan nan saura kwanansa nawa ne, a bar wa kuɗin, a bar wa 'ya'yansa su yi karatu, ya ce a kashe shi, shi ne haƙiƙa sai a kashe shi, ya ce ya yi musu mugunta, ai ya hana su kuɗin. A kafara da ake yi ga wanda ya kisan kan kuskure, malamai da yawa sun tafi akan cewa wanda ya kisan kan ganganci min babi aula ya yi kafara fiye da ma wanda ya yi kisan kan kuskure. Saboda haka suka wajabta yin kafara. Wasu malamai suka ce a'a, mai kisan kan kuskure ne yake yin kafara. La'alla haka ke nufi ko?
Dama tambayar zan tambayi nan, sannan kuma wanda ya yi kisan kuskure kuma in an yafe masa, shi kuma me yake kansa?
Shine kafara ne kawai.
Sai tambaya na ƙarshe kan makalla, na yi batun magana a ɗa da ya kashe ubansa.
Na'am. Eh.
To akan makalla, idan kuma bawa ne mudabbari sai ya kashe mai gidan.
Eh. Ya kashe mai gidan?
Eh.
Ai bai wuce a kashe shi ba kawai.
A'a, ma'ana wannan magana an duburin bihidin tana nan ko kuma ba za ta amfani ba?
Ban ji ba.
Shi bawan mudabbari sai ya ga watakila mai gidan ya ki mutuwa ya ƙarisa shi.
Eh. Sai ya ƙara sai don ya zama ɗa.
Shi ma irin na ɗa ne?
Ba zai gaje shi ba.
Na ma'ana bai zama ɗan ba.
Kuma ba zai zama ɗan ba. Ba zai zama ɗan ba. An masa hukunci. Ai ka'idar fiqhiyya, man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Saboda haka me yake so ya samu? Ya zama ɗa, to ba zai zama ba. Kiyasi da mai wasiya ma. Ka gane ko? Allah ya saka da alkhairi. Alaikum assalam. To za mu kashe mutum ɗaya? Lokacin tashi? A ba zai gogu ba ma. Wa zai goge? Ba wuya na wannan mutumin. Malam, ya sunanka? Abdallah. Insha Allah in Allah ya karɓi rayuwarka yau, ka shiga aljanna. Ka gane? To, babanka da mamanka su kaɗai ne masu gadonka. Da babanka da mamanka su kaɗai za su gaje ka. Ka gane? Kai tsaye sai mu ce matsalar gadonka kai mai uku ce. Saboda me ta zama mai uku? Saboda lizzakari mithl hadhul unthayaini, sai ka ce ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, sai ka rubuta uku, sai ka baiwa babanka biyu, ka ba mamanka ɗaya. Wannan shi ake cewa aslul mas'ala, aslul mas'ala. Saboda haka da ka mutun nan me ka bari? Ka bar riguna na kaza, ka bar waya, ka bar kasiya da yar wata akuya, ko? Aka tattara bisa kiyasin masana, aka ce abin da ka bari duka dukansa miliyan 3. Bisa kaddarawa ko? Miliyan 3. Muna mai saukin nake mana tukun na kayan mutum. Take sai a baiwa babanka miliyan 2, a baiwa mamanka miliyan 1. Ka gane? Asalin abin da aka tara Sai a raba shi da asalin matsala ɗin. Kajinka da wayarka da ɗayan rigunanka da ɗan gadon da kake kwana, duka komai da komai a tattara su, a ce duk an tattara kuɗinsu miliyan 3 ne. Shi kenan sai a ba wa mamanka miliyan 1, a bai wa babanka miliyan 2. Ka kwafa baka sani da tsautsayi yake ba. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.